To sai jinin duk waɗanda ba sa tare da su Husaini ma sun zuba. A gidan uwarwa aka ce muku ba ma tare da Husaini? Mu ne muke tare da Husaini, domin mu ne muka ruwaito hadisin da Abdullahi dan Umar yana zaune ne zo ya tambaye shi: "Ana gafarta malam, na ɗauki harama aikin hajji, sai sauro ya zo ya tsaya min a jikin haramina, sai na buge shi, sai jinin sauro ya ɓata min farin yadin harami. Ina hukuncin wannan jini?" Ya ce, "Kai ba mutumin Iraki ba ne?" Ya ce, "Ni mutumin Iraki ne." Ya ce, "Tashi ka ba mu wuri. Kun zubar da jinin jikan manzon Allah, abin bai dame ka ba sai jinin sauro. Kana tambaya ta jinin sauro?" Hadisun sahihun, akhrajahu al-imam at-Tirmidhi fil Jami'. Mu za a gaya wa darajar Sayyidina Husaini? Sai Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ana cikin huɗuba ta Juma'a, sai ga Hassan da Husaini sun taho, uwarsu Fatima ta shirya su, ma'ana ta musu kwalliyar Juma'a. Sai gansu sun taho suna sheƙi, ya ce sai kasa mallakar kanshi, sai ya yanke huɗubar, ya sauka daga mimbarin, ya je ya tarbo su, ya zo ya zauna dafa a kan mimbari, ya ɗora wannan a dama, wannan a hagu. Sai ya ce, "Huma raihanataya." Ya ce, "Waɗannan su ne turare na, waɗannan su ne ƙanshi na, waɗannan su ne kwanciyar hankali na. Wanda ke so na ya so su, wanda ke ƙin su to ya ƙi ni." Mu ahli sunna mu muka ruwaito wannan hadisin. Za ku nuna mana darajar Sayyidina Husaini? Ba za ku nuna mana darajar Sayyidina Husaini ba. Sannan yaya aka kashe Husaini a wannan ranar? Ku karanta littafin Tarihul Islam na al-Imam Mu'arrikhul Islam al-Hafiz az-Zahabi. Wannan littafi ne mujalladi 52 ne, sannan tarihi ne. Ku karanta littafin Siyaru A'lamin Nubala, a cikin tarihin Sayyidina Usman da tarihin Sayyidina Husaini da tarihin Hassan da tarihin Muawiya. Sai ka karanta tarihin waɗannan mutane guda huɗu za ka iya gane haƙiƙanin rikicin. Tarihin Hassan da Husaini, tarihin Usman da tarihin Muawiya a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Sai ka karanta waɗannan tarihin, kuma waɗannan tarihin sun faɗo ne a cikin mujalladai biyu na wannan littafin. Yasa harkar ba karatun mujalla ba ce, harkar ba harka ce ta sauraron kaset ba. Sai ka ci dare ka karkar karatu. Je ka karanta, ga mulakhasin abin da ya faru. A jiya ne nake gaya muku a nan mun karanto hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin babu hifzul ilmi. Abu Huraira yake cewa, na haddace buhunhunan ilimi guda biyu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce buhu na ɗaya shine na fashe, buhu na biyu ya ce in na fashe shi sai an yanke wannan makoshin nawa. Wannan buhu ne ya fashe? Buhun da ya fashe shine hadisan da annabi ya karantar da shi na aƙida da haram da halal da sauransu. Buhu na biyu fa hadisai ne da annabi ya karantar dangane da matsalolin fitintunu da za su faru da sarakunan gargajiya da azzaluman sarakuna da abubuwan da za su biyo baya na fitintunu. Shine Abu Huraira ya ƙi faɗin waɗannan hadisai saboda ya wa kanshi taka tsantsan, amma sai ya rinka sakin hadisan da habaici, yana cewa, Allah maɗaukakin sarki, kada ka nuna mini mulkin yara, Allah kakka kai ni shekara ta 60. Sai Abu Huraira ya rasu shekara ta 59 ta hijira. Shekara ta 60 daidai sai Mu'awiya ya rasu. Da ya rasu sai ya ce in ya rasu automatically ɗan shi Yazidu ya gaje shi, yaro ne wanda yake da wauta da gaɓuntaka ta ainihin samartaka. Saboda haka da ya hau, Abdullahi ɗan Umar da wasu sahabbai da yawa sai suka zo suka yi mubaya'a. To me ya faru? Husaini jikan manzon Allah sai ya ce ba zai mubaya'a ba, amma bai yi tawaye ba, sai ja bakin shi ya shiru, in zaman shi a cikin gidansu. A ina? A Madina. Ina ne gidansu? Gidan kakan shi. Waye kakan shi? Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ya zaman shi a cikin gida, shi bai yi mubaya'a ba, shi kuma bai yi tawaye ba. Abdullahi dan Zubair, ɗan gidan Asma'u, jikan Sayyidina Abubakar. Allahu akbar.
Kaga yadda abotan manzon Allah da Abubakar ta sake bayyana. Kaga jikokinsu a nan sai suka sake haɗewa, suka ce ba za su yi mubaya'a ba. Wannan jikan manzon Allah, wannan jikan Abubakar ne Siddiqu, sai suka ce ba za su yi mubaya'a ba. Abdullahi dan Zubair shi ma ya zaman shi a gida. Aka nemi su yi bakan magana ko su yi wani abu don a samu hujja a kansu, aka ƙi. To sai ya zama shi Yazidu yana can ƙasar Sham, inda uban shi Muawiya ya zauna. Husaini da shi da Abdullahi dan Zubair suna Madina. Madina kuma state ce, jiha ce a ƙarƙashin ƙasar Sham, wato gwamnatin da Muawiya ya bari. Gwamnan da yake na Madina sai zama mutum ne mai fadanci, mai son ya ce ya yi domin sarki ya ƙara yarda da shi, don dama sabo gwamnati in ta zo takan yi gyara ko takan yi kakkaɓa. To kowane gwamna zai yi ƙoƙarin yin wata ƙadamu sidikin, ya ɗan yi wata abin alheri wadda za a ɗan ƙyale shi ko. Don haka sai azazzala wa Husaini da Abdullahi ɗan Zubair lallai sai sun yi mubaya'a. To da aka matsa, Abdullahi ɗan Zubair da ya ga an gallabe shi sai ya ce, ranka ya daɗe, a bani zuwa gobe zan yi shawara. Sai aka ba shi zuwa gobe da daddare, sai bi dare sai ya tsere Makka. Shi yasa ran nan kuka ji na karanto muku daga cikin Fathul Bari, daga cikin lakabin da ake mishi shine ne ɗan gudun hijirar Ka'aba. Da ya gudu daga nan sai tafi ina? Sai ya tafi ainihin Ka'aba, sai ya zaman shi. Da ya zaman shi a Ka'aba sai ya zama sarkin Makka, dattijo ne, tare da cewa shi ma yana ƙarƙashin gwamnatin Yazidu, amma shi bai sako fitina irin ta wancan na Madina ba. Da Husaini ya ji labarin wannan shawara, shi ma sai ya ce a bashi ya yi nazari. Shi ma sai ya bi dare sai ya gudu Makka, sai suka haɗu. Kun ji can suka sake haɗewa. Da suka sake haɗewa sai aka ce musu su yi tawaye, ai asalin gwamnatin ta iyayensu ce, gwamnatin Abubakar da manzon Allah ce, su kuma jikoki ne. Suka ce ba za su yi tawaye ba, amma ba za su yi mubaya'a ba. Me yasa ba za su yi mubaya'a ba? Suka ce saboda gwamnatin ba ta zo a siffar gwamnatin musulunci ba. Wace iri ce gwamnatin musulunci? Khilafa islamiyya ba gado ba ne. Ba wai na tashi mutuwa in ce to wane ya hau ba ɗana. In ma zan ce wane ya hau ɗin, sai a dubi a bisa cancanta. Sai na Umar da aka zo aka ce mishi ɗanka Abdullahi ɗan Umar shi ya dace ya gaje ka, sai dubi mai faɗan magana ya ce tashi, kai munafiki ne, ba dan Allah ka faɗa ba. Ya ce ɗan nawa Abdullahi za a ba gwamnati, ɗan da bai iya sakin mace ba ya saki matar shi tana haila. Ya ce Allah wadarai da kai, tashi. Ya ce wannan kujerar idan alheri ce wanda na samu ya ishe ni, ni da jinina, idan sharri ne Allah ya tsaye da shi daga kaina. Kaji salaf kenan, ba gado. Duk inda ka ji gwamnatin gado to ta gargajiya ce, Allah ya karya matsiyaciya. Saboda haka jama'a kun ji dalilin da ya sa Husaini ya ƙi mubaya'a kenan, dalilin da ya sa Abdullahi bin Zubair suka ƙi mubaya'a kenan. Me yasa su Abdullahi dan Umar suka yi mubaya'a? Suka ce saboda abin zai zama fitina, ba haka ya kamata ba, amma tunda abu zai zama fitina bari su je su mubaya'a su koma su zaman su. Don haka Anas dan Malik ya yi mubaya'a jama'a. Amma kun san ran da aka datso kan Husaini aka kawo, da aka zo aka ɗaga aka sa ice aka tsogali bakin Husaini, Allah ya tsine wanda ya kashe Husaini albarka. Da aka sa aka ɗaga wushiriyar, sai wanda ya ɗaga ɗin sai ce dubi fitsararre yadda yake da wata tazara tsakanin haƙori da haƙori. Sai ana sai ce ƙarya kake yi, wushiriyar kakan shi ce ya biyo. Sahabbai ba su yarda a ci mutuncin Ahlul Baiti domin su yaran mai gidansu ne. Saboda haka ba sun yi mubaya'a ba ne don sun yarda da abin, sun yi lif ne, sun ga cewa hakan ne zai fi zaman lafiya. Cappa sun zo sun ba da hannu, amma sun koma an kira sallah su zo su yi sallah, ana sallama su fita gidansu su je su zauna su yi tasbihin su, ba sa participating komai a cikin waɗannan gwamnatocin. To amma waɗannan da yake matasa ne yan bana bakwai, sai suka ce su wannan mujamalan ma ba za su yi ba, amma ba za su yi tawaye ba. Dan me? Dan akwai jinin salaf a jikinsu. Salaf ba sa yin tawaye a ce a hargitsa, a'a, amma ba za su yi mubaya'a ba. Haka muke duk da waɗannan gwamnatocin jama'a, duk ba mu musu mubaya'a ba, amma ba za mu tashi mai tawaye ba.
Su kan sun san bai musu mubaya'a ba, mu ba yaran su ba ne, amma ba ma yin tawaye. To saboda haka me biyo baya? Sayyidina Husaini yana nan zaune a ina? A Makka, tare da shi da Abdullahi dan Zubair. Sai aka fara samun 'yan siyasa suka fara ingizo wuta. Shi Abdullahi a nan Makka ana cewa, to ai kai nan garinku ne, Abubakar Siddiqu babban attajiri ne, waye bai taimaka a garin nan ba? Wa ka zo za mu maka mubaya ko don darajar kakanka. Kun ji inda fitina ta fara ɗaukowa. Wannan abu ashe mutanen Makka ya karɓu a gare su. Don haka wannan gwamna na Yazidu na Makka sai ya ji tsoro, sai ya gudu ya bar Makka. Sai mutanen Makka suka zartar da cewa Abdullahi ɗan Zubair ya zama shine khalifansu, sun yi mishi mubaya'a. Wannan shine dalilin da Yazidu ya ingizo gwamnan nan na Madina, shine kuka ji muke karantawa a shekaran jiya waccan, cewa a haɗa tawagar rinduna a tafi Makka a je a yaƙi Abdullahi ɗan Zubair. Shine wannan sahabi Abu Shuraihin ya zaunar da shi, ya ce mishi, ranka ya daɗe, barin gaya maka wani hadisi na manzon Allah. Da yake sarkin gargajiya ne, da aka gama gaya mai hadisin sai ya ce, na san abin da baka sani ba, na fi ka sani. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'aluna. Haka suka je suka cika Makka, suka rinka sa tankokin yaƙi na wannan zamani suna jifan cikin Makka, sai da suka kama Abdullahi dan Zubair suka yanka shi. Don haka a wannan shekarar fa ba wai Husaini aka yanka kawai ba. Waɗannan zindiƙai 'yan Shi'a sun ɗauka wai tafiyar MSS da muka taho mu ma irin ta waɗancan ne, ya ƙare a jarida ne kawai. A'a, mu 'yan masallacin kwali ne. In ka san wannan fassarar, to in baka sani ba bari in fassara ma. Mu 'yan masallacin gidan Aminu Dini ne. Ma'ana mu tun wannan 70s Aminu Dini yake ɗura mana karatu. Don haka ba alfahari ba, mun karantu. Don haka mun san waɗannan abubuwan a ilmance. To shine yanzu ba za su so a ce irinmu ne ke karantarwa ba. Sun fi so a rinka samun irin waɗannan 'yan tajdid da waɗannan 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan boko, a zo ana wani irin tafsiri ka kasa gane me ake so a karanta maka a tafsirin, ba ma'ana, ba alƙibla. Wai su kawai so suke wai kowa ma a haɗe kai, a haɗe kai da zindiƙai. A jama'a, kun ji abin da ya faru, aka kashe Sayidina Abdullahi ɗan Zubair. Sai aka je aka tsogalo kanshi da mashi, aka zo aka samu uwar shi Asma'u, tun daga Maka aka riko kan, aka zo aka same ta ta makance, aka ce ga kan ɗanki. Jama'a, shine ɗan farko da aka fara haifawa musulmi a Madina. Manzon Allah ya farin ciki, saboda Yahudawa suna cewa sun sihirce mahaifin matan musulmi, matan musulmi ba za su haihu a Madina ba. Ashe Asma'u tana da wani irin ciki da ya bi jiki. Kawai sai aka waye gari aka ce ai ta haihu ɗa namiji. Manzo Allah ya ce ku kawo shi. Manzo Allah ya sa mai suna Abdullahi. Shine suka je suka yanko kanshi, suka zo suka kawo gaban uwar shi, ta makance ta tsufa, Asma'u zatun nitaqaini, mace mai labban majanyi biyu kenan. Aka ce ɗanki ne gashi muka kaso, ko kina da magana? Aka miƙo mata, ta shafa, ta shafa kurmin idan, ta tabbatar, ta fashe da kuka, sai ta ce wallahul musta'an, Allah ya kiyaye. Sai ta kukanta, ta makance, ta zama dattijuwa. Idan dai dan an kashe Husaini ne ake wannan zanga-zangar akan yayi wa Yazidu tawaye, me yasa ba za a yi zanga-zangar wannan ba? Shi ma ai mazhabar su ɗaya da Husaini. To kun fahimta jama'a? To kun ji ƙarshen al'amarin Abdullahi ɗan Zubair. Sai wa? Sai Husaini. Husaini yana nan zaune a Makka, sai aka kawo mishi fallan takarda guda 500 ko fiye da haka. Haka Zahabi ya faɗi cikin Tarihul Islam. Takaddu 500 mabambantan mutane, kowa ya rubuto cewa ka dawo ƙasar Kufa, mu za mu naɗa ka akan kujerar ubanka, mun yi maka mubaya'a. A ce wannan takardar daga gidan wane, wannan daga gidan wane, sai da takardu 500 suka zo. Sai Husaini sai kuma ya fara ganin to ko can zan koma ne, ga inda nan ina ɗan gudun hijira ne, abokin tafiya ta an zo an kashe shi. Don a wannan lokacin ne har sai da Sayyidina Husaini Da ya ji zafin kisan da aka yi wa Abdullahi ɗan Zubair, ya je ya samu wanda suka kashe shi, ya ce, "In ku 'yan halal ne, ni ma ku zo ku kashe ni." Sai suka ce, "Ai kai ka san ko kai ɗan waye, ka ci albarkacin wadda ta haife ka." Ma'ana fitsararru ne su, za su iya kashe kowa. Amma wai a nan sai suka yi tauriya, wai kamar sun girmama manzon Allah da 'yan shi kenan. To waɗannan takardu sai suka fara karkata hankalin Sayyidina Husaini. Jama'a, a irin yadda Kufa take a da, Kufa fa bata kai girman Tudun Wada ba a da. To a ce mutane 500, ma'ana gida 500, 500 families sun yi maka mubaya, ai ka ci rabin gari. Sai hankalin shi ya fara karkata zuwa nan. Ya haka sai gabar ya kintsa ya tafi. Yana tafiya shine sai suka ce sun yi mishi mubaya'a. Da suka yi mishi mubaya'a shikenan, sai ya zama can Makka ta ruɗe. Gwamnan Yazidu ya gudu, wanda mutanen Makka suka naɗa Yazidu ya turo an kashe shi. ‘Yan tawaye, wato waɗanda ke ƙarƙashin Yazidu, sun zo sun yi taking over na gwamnati, amma mutanen garin Makka kuma sun ƙi yarda. Don haka Ka'aba ma mutanen Makka suka daina fitowa suna sallah. In za a biyo su da ƙarfi da yaji a mulke su, a biyo su. Don haka sai Makka ta ruɗe. Kufa fa sai ta ɗauki zafi can kuma cewa an yi mubaya'a. To Yazidu ya haƙura mana, sai ce a'a, yana da wakilai kuma a nan Kufa. Sai marmaza ce ya naɗa su, wani an naɗa shi gwamna, wani an bashi makami kaza, wani an bashi makami kaza. Lalle a ga cewa an rusa wannan gwamnati da Husaini yake so ya kafa. To kun san me ya faru? Munafunci dodo ne jama'a. Allah ya taimake mu mun karanta tarihi, kuma mun karanta mustalahu tarih, science da ake editing tarihi a gane me daidai kuma a gano wani makirci ke ƙasa. Kun san cewa waɗannan da Yazidu ya naɗa, lokacin da suka ji cewa Yazidu ya yi ƙarfi a Sham, zuwa suka yi suka yi mishi mubaya'a. Daga Kufa suka tafi suka yi mishi mubaya'a, suka dawo. A halin da suna tare da Sayyidina Ali. Ita ce magana da nake faɗa muku. In shi'an Sayyidina Ali ne, Ziyad ibn Ubaid, Shamr da kuma ɗayansu na uku, ban kiyaye sunan shi ba, Allah ya manta shi ne. Me ya faru? Waɗannan mutane guda uku su ne suka je suka yaudaro Husaini da waccan daraja da yake ba su ta cewa su yaran uban shi ne. Suka kamo shi, suka je suka danne shi, suka yanka shi, suka kai wa Yazidu kanshi a can Kufa. A nan ne aka haɗe inda aka rinka wulaƙanta wannan kai. To da yake sarkin gargajiya ba da amana, me ya faru? Waɗannan cikin su uku ɗin nan, sai da Yazidu ya amfani da guda biyu suka kashe wannan Ziyad ɗin. Shi ma aka kawo kanshi, yadda aka wulaƙanta a fada Yazidu haka aka wulaƙanta. Munafunci dodo ne. Idan kun fahimci wannan tarihin wanda na ɗauko muku shi tsab ne daga cikin littafin Tarihul Islam, wanda yau shekara 700 da rubuta littafin, da littafin Albidayatu wan Nihaya ta Ibnu Kasirin, da littafin Siyaru A'lamin Nubala. Kenan suwaye suka kashe Husaini? ‘Yan shi'ar uban shi da suka ci amanar uban shi, saboda yanzu uban shi bai da mulki, ga Yazidu can ya samu mulki, suka ce ai su dama ba suna tare da Sayyidina Ali tsakani da Allah ba ne. Don haka Yazidu ya yarda da su, ya zo danka musu Kufa. Su kuma suka yi amfani da yadda da wannan ɗa na Aliyu ya yi wa waɗannan ɗaliban uban shi, suka yaudare shi, suka danƙe, suka je suka yanka, suka kai wa sarkin gargajiya, ya zo ya ƙara musu mukaman sarauta. Jama'a, kun ji munafuncin da suka ƙulla. Shin ‘yan Shi'a ne suka kashe Husaini ko ba ‘yan Shi'a ba ne? Amma da suka dawo sai suka koma, sai suka manta da waɗancan danginsu da suka yi ɓarnar, sai suka makala ta ga wancan sarki na gargajiya, shine Yazidu. Wallahi ku ji jama'a, ba goyon bayan Yazidu muke ba ko kaɗan. A'a, dama Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Mu adalci muke.
Muna bayyana abu ne yadda yake. Irin abubuwan da suka faru a cikin gwamnatin Yazidu, ba wanda zai ce waɗannan abubuwan daidai ne. Amma a cikin tsari na neman zaman lafiya shine Ahlus Sunna yana ɗauka wa kanshi irin matakin da kuka ga mun ɗauka a Najeriya ne. Waɗannan irin gwamnatoci na zalunci ba mubaya'a muke musu ba, amma Ahlus Sunna baya fitowa kuma yake a zo a clash, sai ya ja bakin shi ya shiru, ya karantar da mutane, yana bayyana wa mutane fuskar zalunci. Amma Ahlus Sunna bai cewa a fito a buga. Ahlus Sunna baya haka. Don haka sahabban nan suka zauna a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Yazidu. Yazidu ba sahabi ba ne, Yazidu tabi'i ne. Kuma tabi'i, akwai tabi'ai waɗanda million times sun fi shi alheri. Amma saboda uban shi ya mai da abin gargajiya, ya ɗauka ya danƙa mishi. Da ya rasu kuma su ne suke da wuƙa da nama a hannu suka yi abin da suka yi. Don haka ko kaɗan kar ka ɗauka cewa wai in an zo raba gaddama wannan rikici mu muna bayan Yazidu ne, ɗan Shi'a suna bayan Husaini. A'a, ba ma bayan Yazidu, ba ma bayan waɗannan fadawa nashi munafukan 'yan Shi'a, waɗanda irin wannan munafunci shine kuka gani yanzu. 'Yan Shi'a duk inda kuka ji sun fito suna faɗa da ɗagutu, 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 to ba samu an shigar da su ba ne. Ana shigar da su fa sai su yi luf. Yanzu Zakzaky yaushe rabon shi da ya magana ɗagutu? Ina, ya manta wani kasan na ƙarshe magana ɗagutu. Saboda me? Saboda an kawo an bashi, an yanka mishi albashi yana ci. Shi kenan. Kenan ashe munafuncinsu haka al'amarin ya faru a baya, haka kuma yake ci gaba da faruwa. Jama'ar musulmi, wannan shine takaitaccen tarihin abin da ya kai aka kashe Husaini. Kuma kun ji waɗanda suka kashe Husaini. Amma muna tura ku baya wasu kasusuwa namu guda 10 waɗanda muka yi akan Tasu'a da Ashura. Muka ce watanni ne ko kwanaki ne na ibadar Allah, ba kwanaki ne na farin ciki ba, ba kuma kwanaki ne na zagin bayin Allah ba. Don haka duk zaluncin da za a ga cewa Yazidu ya yi, a musulunce ba daidai ba ne a ce a rinka cika titi kuma ana zagin shi, ana tsine mishi albarka. Domin ka'ida Qur'aniya cewa take: "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu yaf'aluna." Dan haka abin da yake sunna ranar Tasu'a da Ashura shine azumi. Bid'a ta cika ciki da takutaha da bid'ar karɓan kuɗin shara da makamantansu, duk wannan bid'a ce wadda yake Nawasib su suka kawo ta. Su waye Nawasib? Su kuma su ne makiya Ahlul Baiti. To ƴan Shi'a in suka tashi, duk inda Ahlus Sunna yake sai su danganta su ce shi nasu ne. Wai dole suka ce babu wala'i sai da bara'i. Wai ba yadda zaka kaunaci Ahlul Baiti sai ka ƙi sahabbai. Wai ba zai yiwu zuciya ɗaya ta so Abubakar da Umar, ta so kuma Aliyu da Husaini ba. Dole sai dai ka ƙi Aliyu da Husaini to ka so Abubakar da Umar, ko ka so Abubakar da Umar ka ƙi Aliyu da Husaini. A idan aka yi wannan kafircin babu shi a musulunci. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji wancan munafunci wanda 'yan Shi'a suka binne shi. Lalle 'yan Shi'a su suka kashe Husaini. 'Yan Shi'a wa? 'Yan Shi'ar Aliyu suka ci amanar Aliyu, suka kashe mishi ɗa. Sannan kuma sai aka dawo a tarihance, da yake waɗannan nasu ne, sai suka manta da su a tarihi, sai suka kama wancan sarkin gargajiya suka sa sunan shi a tarihi. Amma don Allah, in ka haɗu da malamin 'yan Shi'a, in ya tsinewa Yazid, sai ka ce to Ziyad ibn Ubaid da Shamr, Allah ya tsine musu albarka, sai ga ya sunkuyar da kai. Haka ne wani ɗan Shi'a bara a Madina, mun haɗu muna hira, ya ce la'anatullahi ala Yazid. Sai na ce wa Ziyad ibn Ubaid wa Shamar, sai kuma sai sunkui da kai. Sai na ce ala tu'ammin? Ce ma mushkila, ma mushkila, ma mushkila, khalas. Saboda haka jama'a kun ji. Daga ƙarshe me za mu ce? Jama'a, hakikanin al'amari, Allah ya ji kan Malam Ja'far Mahmud Adam.